Lallai lallai zan yi kira zuwa ga uban ƙasa, shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari mai ritaya, game da hada-hada da ake yi da sato kasa katsi game da canjin kuɗi, wanda a cikin 'yan wannan kwanaki mun fara shiga taitayinmu, mun fara ji a jikinmu, jikinmu ya fara gaya mana, kamar yadda daman mai girma shugaban ƙasa ya ce jiki magayi. To tabbas fa jikin yana gaya mana yanzu. Ya mai girma shugaban ƙasa, kai ne uban wannan ƙasa a yau, kai ne jagoran wannan ƙasa a yau, kai Allah ya ɗora wa amanar jan ragamar mutanen wannan ƙasa a yau, rayuwarsu, tattalin arzikinsu, lafiyarsu, natsuwarsu da dukkanin abin da shugabanni suke yi wa talakawansu. Ya mai girma shugaban ƙasa, ba shiga hurumin aikinka muke yi ba, ko shakka babu la'alla doka ce ta baka damar kai wannan, ko shakka babu la'alla fatan alkhairi kake mana na kai mana wannan, kamar yadda magabatanka da yawa sun yi wannan. To amma abin ya sha bamban irin naka da irin nasu. A kusa-kusa wanda ka karɓa a mulki shine Goodluck Ebele Jonathan, ya canja kuɗi, amma bai sa wa canjin kuɗin nan iyakan lokaci ba. Goodluck ya canja fasalin naira 50, ya canja fasalin naira 20, ya canja fasalin hatta naira 10 da naira 5, domin da ba na leda ba ne aka mai da su na leda. To amma ba a ce ba daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ba gudu ba ja da baya. A'a, wani lokaci ja da bayan ai alkhairi ne, ja da baya irin na rago ai kintsi ne, ba tsoro ba ne ba. Uwa uba waɗanda muke kwaikwayon su ta fuskar demokradiyya, Amerika, sun yi canje-canjen kuɗi, amma ba sa iyakance lokaci su ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Bari ake talakawa su ci gaba da hada-hadar su, duk kuɗin da ya shiga cikin banki ba zai fito ba, sai a fito da sabo. Wannan fa a ƙasashen da suna da wadataccen wutar lantarki, suna da aminci, suna da hanyoyi, suna da service network wanda za a yi transfer da shi cikin ƙanƙanin lokaci, suna da dukkanin abin da ya kamata a ce an samu don rayuwa ta yi kyau. Amma a ƙasa irin tamu da babu hanyoyin da ko da kuɗin za a ɗauko a taho, babu amincin, babu network, babu wutar lantarkin, babu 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 tai mana katutu, kuma a ce za a sa irin wannan doka a irin wannan lokaci. Ya mai girma shugaban ƙasa, wannan abin fa an taɓa yin sa a baya, bai haifar da ɗa mai ido ba. Na daga cikin abin da ya bar wa manyan mu tabo a zuci wannan abin da kai a mulkin ka na baya. Ka yi alkhairai da yawa, amma wannan canjin kuɗin da kai a shekarun baya su ne kaɗai laifinka, su ne kaɗai abubuwan da suka bar maka mummunan ambato, su ne abubuwan da ake tuna ka da su ba a jin daɗi. Kada tarihi mummuna ya maimaita kansa. Muna kira tare da girmamawa, tare da mutuntawa, tare da rallashi, tare da magiya, a taimaki talakawan nan. Talakawan nan sun yi halacci, talakawan nan sun yi abin da ba su taɓa yi wa wani ba a cikin masu mulkin Najeriya kamar ka. Ya mai girma shugaban ƙasa, bai kamata a ce ƙarshe ya warware farko ba. Kwata-kwata yanzu kwanakin kamar gidan mulki bai kai kwana 30 ba, kwana 20 ne da wani abu za a yi zaɓe. Sauran zaman da za ka yi zama ne na jiran a gama shiryawa a karɓi gwamnati, amma zama ne na ka gama naka, ka cinye lokacinka. To kaga irin wannan lokaci ya kamata a ce ka bar kyakkyawan ambato, kai kyakkyawan policy, ka bar legacy. Mun tuntuɓi da yawa daga cikin gwamnonin jihar Arewa ko jihohin Arewa, kuma su ma sun kira mu sun tuntuɓe mu. Daga ciki akwai gwamnatin wannan gari namu mai albarka, gwamnatin Kano. A jiya mai girma gwamnan Kano ya yi kira na gaggawa na malamai su zo, na farko a karɓi shawarwarinsu, na biyu a gaya musu halin da ake ciki. Ko shakka babu gwamnoni sun gaya mana cewa duk abin da suke iya su yi sun yi, amma mai girma shugaban ƙasa da gwamnan babban banki sun kafe. Gwamnan babban banki ya ce ba zai zo majalisa ba. A yanzu abin da 'yan majalisa suke ƙudurin yi shine ko ya zo ko su ba da umarnin a kama shi. To amma akwai alamar lauje a cikin naɗi. Idan ka ji makaho ya ce a yi jifa, ya taka dutse. Da alamar yana da wani ɗaurin gindi ne ta ƙarƙashin ƙasa, domin in ba haka ba a dokance shi bai isa ya rinka gayawa sanatoci da 'yan majalisu irin wannan magana ba. To amma sai dai Bahaushe ya ce wai mai uwa a gindin murhu baya cin tuwansa babu miya. To kuma dai menene, mu manyan mu dukkanin su fatan alkhairi muke musu. Gwamnonin mu, wannan yunkuri da kuka yi, ina ma a ce tuntuni ire-iren wannan kuke ta yi akan sha'anin al'umma. Tare da haka muna fatan alkhairi akan wannan yunkuri da kuka yi, da fatan Allah madaukakin sarki ya ba ku nasara don ku ceto al'umma daga cikin wannan mawuyacin hali da take ciki. Na faɗa, zan sake maimaitawa. Ya mai girma shugaban ƙasa, idan manya kake so ka hukunta da wannan, to ka sani hukuncin ba zai zafi a kansu ba, akan talaka zai ƙare.
Mafi yawancin al'ummar mu su suka fi yawa, su ne kusan 75 cikin 100 masu jarin miliyan 10 ne, miliyan 20, miliyan 50. Masu irin wannan jarin a cikin 'yan kasuwa su suka fi yawa. Amma wanda jarin su ya sama da haka ba su da yawa a cikin 'yan kasuwa. To galibi su masu wannan jarin matsakaici a kansu nauyin al'umma yake. Su kansu na saman waɗannan suke mora, na ƙasa kuma waɗannan suke amfana. Za ka samu mutum da jarinsa na miliyan 10, miliyan 20, miliyan 30, miliyan 50, a ƙarƙashinsa akwai mutum 10, mutum 20 wanda suke cin arziki da wannan miliyan 10. To matuƙar ka karya ire-iren waɗannan mutanen, to ƙasan al'umma ne ka shatalewa ƙafa, harsashin gininmu ne ka rusa shi. Ya lafiyar kura bare ta hauka? Banda wannan bala'in da muke ciki, mu sake shiga wani? Mutum yana ji yana gani da kuɗinsa, amma kuɗin ba za su yi masa amfani ba. Kuɗin nan da ba gada ya ba, ba rana ɗaya ya same su ba, wahala ce ta shekaru aru aru ta tara masa wannan kuɗin. Na san da yawa daga cikin ku kun ga wani saurayi wanda yake rantsewa yake nanatawa jarinsa 350,000 ne, yace shekaru yayi ya tara su, da su yake samun na abinci. Yanzu zuwansa banki uku ba a canja masa ba. Ya rantse da girman Allah, in kuɗin nan lokaci ya cika suka zama yayi, to wallahi daji zai shiga ya ɗau bindiga. Wannan wanda ya faɗa ne da baki, akwai wanda ba zai iya faɗa ba amma wallahi zai aikata. Ya mai girma shugaban ƙasa, ba ma so hali ya kai ga haka. Kuma sau da dama irin waɗannan policies ɗin da suke zuwa daga gwamnatin tarayya, dama mu arewa mu aka fi dannewa, mu aka bar mu a baya. Jihohin kudu tuni sun yi gaba ta fuskar ire-iren waɗannan abubuwa. Yanzu a jihohin arewa akwai jihar da take da local government guda 17, amma kwata-kwata banki huɗu ne. A local government huɗu ake da banki, local government 13 babu banki. Jihar Yobe, ka je jihar Maiduguri, ita ma kusan makamancin haka ne. To ko Kano ka zo nan haka zaka tarar da abin. Inda za a kidanya adadin bankunan Kano, zaka samu wasu shiyar zaka ce babu banki ne kwata-kwata, kamar babu ne. Kuma har yanzu ko a Kano akwai local government sun da ba su da banki. To kaga wannan yake nuna mana cewa ko da a ce an sa mana wani lokaci cewa mu ci gaba da bi muna canjar waɗannan kuɗin, wallahi summa tallahi ba a da tanadi da shirin da aka yi mana. Ga kuma uwa uba ƙorafi wanda mun ji daga majiya mai ƙarfi daga bakin ma'aikatan bankuna mabambanta cewa su kansu ba su da wannan kuɗin. Har yanzu idan ka je akwatin ɗaukar kuɗi tsohon yake baka, kuma ana cewa an daina karɓa, kuma daga bankin kake fito da shi. To ya wayya me talaka zai yi, me ake so ya yi? Ya mai girma shugaban ƙasa, ƙasashe da yawa da suka rushe suka lalace a yau, matsin da suka shiga bai kai 1 bisa ɗarin da muke ciki ba. Wasu akan ƙarin kuɗin biredi suka yi zanga-zanga, amma yau babu abin da rayuwa bata ƙure ba a cikinsa. Ba ma son mu ɗauki salo na lissafi, abu kaza ka karɓe shi a kaza ya koma kaza, abu kaza ka karɓe shi kaza ya koma kaza. Saboda in ma za a yi wannan lissafin sai a gama janye carbi mai dubu ba a ƙare ba. Mu dai abin da muke kai kukanmu, muna kai kukanmu na farko zuwa ga Allah. Allah ka tausaya mana, Allah ka iya mana. Allah, waɗannan masu mulki kai kake mulkan mu, kake mulkar su baki ɗaya. Allah ka tausasa wa zukatansu dan su tausasa mana. Allah ka nufe su da su waiwaye mu su ji damuwar mu. Yana daga cikin ƙwarewar mulkin mai mulki ɗauka shawara. Yana daga cikin iyawar mulkin mai mulki sauraron talakawansa. In akwai wani mai mulki da ya isa ya fi ƙarfin shawara, to annabawa ne. Amma kullum Allah jan kunnen su yake, ku ji shawarar mutanen ku.